Gaskiya alhamdulillahi mun samu nasarori kala-kala a harkar da muke ta harkar crypto ɗin da mining ɗin gabaki ɗaya. Tunda kamar yadda na faɗa maka, na ce maka mun kai shekara 5 muna building ɗin wannan abu. So far mun yi engaging ɗin sama da mutum miliyan 2 kamar yadda na faɗa maka a harkar crypto. Kuma akwai mutane miliyoyi, zan iya ce maka sama da mutum miliyan 2 dai still, waɗanda sun ƙaru da harkar, magana ta domin Allah kenan. Sun samu kuɗaɗe, wasu sun samu jari na wata sana'ar da za su je su. Wasu kuma dalilin wannan samun kuɗin da za su yi sun ƙara engaging a cikin harkar sosai. Akwai mutanen da wasu za a ga developers ne nan kuma suna samun aiki a cikin harkar crypto ɗin. Kana tare da Muhammad Abdulrahman Sheka.
Na'am, to Malam Muhammad, a matsayinka na jagoran masu mining na arewacin Najeriya, za mu so mu ji wai a harkar ku ta crypto yanzu wani hali ake ciki a yankin namu na arewa?
Alhamdulillah, harkar crypto ta sa mun samu abubuwa da yawa na rayuwa, musamman harkar mining ɗin da ka faɗa a yanzu. So far a harkar crypto zan iya cewa mun fara ta kamar shekara 6 da ta wuce. Mun fara ta tun we are not recognized, mutane ba su san abubuwan da muke yi ba, har mutane suka fahimci irin alkhairi da kuma arzikin da yake ciki suka shigo suka fara yi. Zuwa yanzu zan iya ce maka a harkar nan kusan gabaki ɗaya social media na Facebook mun yi dominating ɗinta. Mutanen mu koyaushe su suke abubuwan da ya shafi harkar crypto da kuma shi mining ɗin. Wannan shine dai a taƙaice abin da yake faruwa a yanzu.
Menene bambancin crypto da kuma mining?
A crypto da mining duk abu ɗaya ne na. Crypto, in ka ɗauki crypto a karan kanta kamar wani industry ne na. Shi kuma mining wani ɗan abu ne da ake yin sa a harkar crypto ɗin. A harkar crypto akwai abubuwa da yawa da ake yi. Akwai harkar trading da ake, waɗanda suke ɗan saka kuɗi su nemi riba ta ɗan wani lokaci. Akwai kuma waɗanda suke yin holding a crypto, muke ce masa holding. Shi kuma za su saka kuɗi ya ɗan jima mai bi zuwa wani lokaci kaga an samu wata riba babba. Sai kuma mutanen da a harkar crypto ɗin suke arbitrage, ka sayi crypto daga wannan exchange ɗin ka kai sa zuwa wancan exchange ɗin, maybe kaga ka samu riba. Bugu da ƙari akwai abin da muke cewa mining. Shi harkar mining wani abu ne wanda shi kuma free ake yin sa. Akwai manya-manyan kamfanonuwa na crypto waɗanda suke buƙatar mutane su san project ɗinsu. Saboda haka za su kawo project ɗinsu mutane su dinga yin mining ɗinsa. Mining ɗin kamar misali za ka zo kana earning ɗin crypto, shi wannan kuɗin crypto ɗin ne a hankula a hankula. Maybe iya yawan mutanen da ka gayyata, iya mutanen da ka kawo, sai ka samu alkhairi a kan waɗannan yawan mutanen da ka kawo. Ko da ba ce ba kawo kowa ba, za ka samu alkhairi. Kuma harkar mining ba a sa ko sisi. Wannan na ɗaya daga cikin abin da ya sa kenan ta ja hankalin mutane sosai da sosai.
Na'am, kenan ba kowane ɗan crypto ne yake yin mining ba, ko kuma ba kowane ɗan mining ne yake crypto ba, ya abin yake?
Gaskiya dai kusan duk ɗan crypto yana yin mining, sai dai kuma akasari wanda ya fara shigowa harkar crypto. Yanzu mutum misali mutum farko farko yake yana so ya fara yin harkar crypto, to za ka ga ya fara da mining. Shi yasa zaka ji wasu iya kalmar mining ɗin ce a bakin su. Amma a crypto gaskiya ba iya mining ake yi ba, kuma duk crypto da mining duk abu ɗaya ne na. Wasu ne kawai suka fi sani shi da harkar mining ɗin.
Na'am, to ya yanayin karɓuwar abin a wajen matasa?
Gaskiya harkar crypto da kuma mining ɗin da kake faɗa ta karɓa a hannun matasa sosai da sosai. Saboda zan iya ce maka zuwa yanzu muna da communities kala-kala na harkar crypto. Nan za ka ga akwai mai community yana da mutum 100,000, 200,000, 50,000, 30,000, 20,000 da sauransu. So far zan iya ce maka a yanzu haka muna da communities na harkar crypto a arewa wanda ya fi na mutum sama da mutum miliyan 2. Kuma dukkansu mutum miliyan 2 nan da nake faɗa maka sun ƙaru da harkar sosai da sosai.
Na'am. To misali waɗanne ƙalubale kuke fuskanta?
Ƙalubalen da muke fuskanta musamman a wannan lokacin shine na rashin fuskanta da kuma rashin sanin abubuwan da muke, wanda a gwamnatance ma mukan samu matsala sosai da sosai. Za mu iya cewa muna ba da shawara wa gwamnati ta saka waɗanda suke ta saka ta nemi waɗanda suke ƙwararru ne a cikin harkar su shiga su dinga ba ta shawara a kai. Duba da ina ga ko recently a jiya akwai shugaban ƙasar Kenya wanda shi neman waɗanda suke yin harkar mining ɗin Bitcoin ɗin ma ya gabaki ɗaya ya kawo sa ƙasarsa, yana so su ba shi shawara, yana so ya ɗebi kuɗin gwamnati ya saka a cikin abu. So akwai buƙatar gwamnati ta ƙara zama ta fuskanci tsarin abin da muke yi, ba wai abu ne wanda kaɗan ba ne ba, a'a, abu ne wanda zai jawo bunƙasar tattalin arziki sosai.
Bayan gwamnati, wani ƙalubale kuke fuskanta a tsakanin al'umma an ce wannan ɗan crypto ne?
Eh to gaskiya ana fuskantar ƙalubale, wani zai ga kamar ko kai ɗan caca ne, wani kuma zai ga kamar ko cima zaune ne kai, musamman ma kalmar cima zaune. Akasari mutum ya zo yana magana a crypto akan ɗauki sa cima zaune ne kawai.
Eh to misali an ce wai ba a baku aure. Me gaskiyar wannan?
Gaskiya dai kusan zan iya cewa ba wani ɗan crypto da a yanzu so far zai je ya nemi aure Ya ce shi iya ɗan crypto ne nan gaskiya. Saboda ka san kowane kasuwanci a hankula ake fuskantar. Akwai kasuwanci da yawa waɗanda a baya, a shekaru da suka wuce, idan ka zo ka ce wannan sana'a kake, kai ma ba za a ɗauki aure a baka ba. So shi yasa mafi akasarin duk wani ɗan crypto da ka gani yana yin harkar crypto, za ka ga yana da wata sana'a ko wani kasuwanci ko wani aikin gwamnati ma da yake yi a gefe.
To misali, ya yanayin misali a nasarorin da kuke iya ganin ana cimmawa a zahiri?
Gaskiya alhamdulillahi mun samu nasarori kala-kala a harkar da muke ta harkar crypto ɗin da mining ɗin gabaki ɗaya. Tunda kamar yadda na faɗa maka, na ce maka mun kai shekara 5 muna building ɗin wannan abu. So far mun yi engaging ɗin sama da mutum miliyan 2 kamar yadda na faɗa maka a harkar crypto. Kuma akwai mutane miliyoyi, zan iya ce maka sama da mutum miliyan 2 da still, waɗanda sun ƙaru da harkar, magana ta domin Allah kenan. Sun samu kuɗaɗe, wasu sun samu jari na wata sana'ar da za su je su. Wasu kuma dalilin wannan samun kuɗin da za su yi sun ƙara engaging a cikin harkar sosai. Akwai mutanen da wasu za a ga developers ne nan kuma suna samun aiki a cikin harkar crypto ɗin. Akwai mutanen da za a ga 'yan kasuwa ne nan waɗanda za su iya ɗaukar kuɗi su yi investing a harkar, su ma kuma sukan samu alkhairi. Akwai waɗanda kuma ire-iren mu ne, muna koyarwa, muna yin abubuwa da yawa, kusan zan iya cewa mu mun haɗe komai muna yi, mu ma kuma mun samu alkhairi sosai da sosai. Of recent akwai abubuwan da mun yi su waɗanda mutane, zan ce maka da yawa an samu alkhairi.
Yanzu idan mutum yana so ya shiga crypto, wane mataki ake bi?
Babban matakin da mutum zai bi idan yana so ya shiga harkar crypto shine ya nemi ilimi, ya san me yake yi. In dai ka san me kake yi, wannan shine nan stage na farko. Banda wannan kuma kana buƙatar mentorship, ya zama na cewa kana da mutumin da zai dinga guiding ɗinka, zai dinga ɗora ka. Shine nan kamar misali zai zama ka malami dai a harkar. So wannan shine nan babban abin da steps ɗin da mutum ya kamata ya ɗauka in zai shiga harkar crypto.
Akwai fargaba da wasu ke yi kamar wai suna sa kuɗi ba san ina kuɗin su yake ba, kuma a zo a ce an samu asara.
To kusan kowane kasuwanci da ka sani a duniya akwai risk a cikinsa. Akwai samu, akwai kuma rashi. Shi yasa ina ga a musulunci ma duk kasuwancin da aka ce ba a asara, so ina ga haramun ne a musulunci. So harkar crypto akwai riba, akwai asara. Kamar yadda na faɗa maka ɗazu, na lissafa maka 'yan crypto sun kasu kaso huɗu, wanda ciki akwai wanda na faɗa maka suna yin harkar trading. Su ɗauki kuɗi su sai wani abu, zuwa ɗan wani lokaci zai iya tashi sai su fita da riba. Misali ka saka $100, zuwa ɗan wani lokaci mai bi daga zuwa na nan ɗin nan zuwa lokacin da na fita, idan na je na fita sai in ga na samu $120. Kaga na ci ribar $20 kenan. So akwai kuma faɗuwa. Wani lokacin zan iya zuwa in je in gama duk abin da zan in sa kuɗi na kuma in zo in yi asara. That's why na faɗa maka a harkar crypto kana buƙatar ilimi. Akwai ilimi da ake amfani da shi gurin shi kansa ka sanya za ka sa kuɗin, sannan kuma ya za ka cire. Akwai abin da muke cewa fundamental analysis da technical analysis. Waɗannan duk wasu ilimi ne nan wanda kake buƙata ka sani before ka ɗauki kuɗinka ka saka.
Menene matsayin kamar irin shirye-shiryen da ake ganin akan kawo a tallata, daga baya kuma sai a ce sun gudu? Su a wane mataki suke?
So a harkar crypto akwai, kamar yadda na faɗa maka, riba da faɗuwa. Na faɗa maka wannan abu. Akwai kuma abin da ake kira Ponzi scheme, wanda duk duniya mun san wannan haramun ne a constitutionally a Nigeria. So gaskiya in dai ka ji mutum ya ce wai ya saka kuɗin shi an gudu da shi, in dai ka ji ya faɗi wannan magana, to ya je ya shiga Ponzi scheme. Akasarin kuma Ponzi scheme za ka ga wasu a nan ma ake ƙirƙirar su. Shikenan mutum ya sa kuɗin sai a damfare shi. Amma in dai mutum ka ji yana harkar crypto ya ce maka ai crypto yake yi an gudu da kuɗinsa, so maybe bai fahimci harkar ba ne ba. Kamar yadda na faɗa maka, ya shiga a jahilce, bai san sabgar ba, ya je sa kuɗinsa, maybe ya je ya asara.
Me kuke nufi in kun ce ga wani sabon platform ya fito? Me kenan kuke nufi?
So in ka ce platform, zan so ka ƙara.
Wani lokaci akan ga kuna wallafa a kafafen ku cewa ga wani sabon platform. Me kuke nufi kenan in kun?
So akasari gaskiya muna cewa ga sabon update ne.
Eh.
Yauwa, ga sabon update. So in muka faɗi wannan abin, maybe abu ne ya zo sabo. Kamar yadda na faɗa maka, akwai project a cikin crypto waɗanda suke buƙatar a san su. So akasari waɗannan project ɗin su ne nan suke zuwa su nemi mutane suna mining project ɗinsu. Suna mining, misali za su iya cewa kullum idan ka je ka shiga cikin wannan application na platform ɗinsu, ka shiga cikinsa, za su baka coin ɗinsu maybe guda 10, guda 5, guda 100 ko sama da haka. So wannan shi muke cewa. So idan sabon project ya zo wanda yake buƙatar irin waɗannan miners ɗin, mutanen da za su shigo su zo su yi mining ɗin wannan project ɗin nasu, shine za ka ji ana cewa ai ga sabon update.
Yanzu gwari-gwari, aƙalla matasa nawa ne kuke ganin a arewa sun yi adabo da talauci saboda wannan harka taku ta crypto?
Gaskiya kamar yadda na faɗa maka kuma ina ƙara maimaita maka, akwai sama da mutum miliyan 2 da suka ƙaru da harkar nan.
To wata shawara za ka ba wa sauran matasa waɗanda watakila su ba su kai ga shiga cikinta ba?
So alhamdulillah, zan iya cewa set na matasan crypto a social media mu ne nan zan iya ce maka mutanen da muka fi kowa nutsuwa da kuma sanin abin da muke a social media. Muna karuwa da social media gaskiya sosai da sosai. Saboda haka akwai buƙatar matasa su zo su shigo su kalli ya sabgar nan take, ya harkar nan suke, su nemi ilimi a cikinta tukuna sai su zo. Insha Allah duk za a gudu tare a tsira tare.